A yau muna tafa da sharhin fim ɗin Ɓoyayyen Masoyi. A inda za mu tattauna akan sunayen jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin shirin da ma waɗanda suka shirya suka tsara, kana daga bisani mun kawo muku takaitaccen labarin fim ɗin. Jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Ɓoyen Masoyi sun haɗar da Sadiq Sani Sadiq, Fatima Muhammad Fulani, Alhassan Kwali, Maryam CTV, Zainab Salisu, Umar Wonderful, Umar Kano, Suleiman Abuja da dai sauransu. Labari Umar Wonderful, tsarawa Kabir Waifage, ɗaukar nauyi Hajiya Amira Maryam, shiryawa Sani Idris Mewaya, umarni Ibrahim Bala, duk a cikin shirin Ɓoyen Masoyi. Yanzu kuma za mu je ga takaitaccen labarin fim ɗin Ɓoyen Masoyi. Ita dai zuciya ba ta ƙashi, domin duk wani mai kyautata mata tana ƙaunarsa, ko da kuwa zai ƙi kula ta, duk da cewa shi so makaho ne. Hakan ne ya faru da Safina, domin ta kamu da soyayya mutumin da bata taɓa ganin shi ba face a text. Ɓoyayyen Masoyi yakan tura mata da text messages masu tunzura zuciya ta zunduma cikin kogin soyayya, domin dama ita zuciya ƙiris take jira, kuma tana ƙaunar mai kula da ita da kyautata mata.
So shauƙin zuci ne kuma li'irabi ne da nake jin sa a kullum da kowace rana. So yana kama da kyakkyawan murmushi, a wani lokacin tamkar waƙa yake mai ratsa zuciya da
Boyayyen masoyi.
Sanki ya mayar da ni ƙaƙƙarfa, ya sa ina jin sonki a dukkanin zuciyata da jikina da kuma ruhina. Ba zan gushe ba sai na sanar da ke ina ƙaunarki kamar yadda sonki yake a cikin raina, kamar yadda bana iyawa da kaina tun kamun idanuwana su haɗu da jinki.
Tafiya ta yi tafiya, Safina ta nemi da su haɗu.
Ya ce za mu haɗu ranar Lahadi a White Park.
Ban gane za ku haɗu ba. Kun rasa inda za ku haɗu sai a makaranta? Me zai hana ba zai je gidanku ba?
Kika sani ko dan ban bashi damar ya zo ya same ni a gida ba ne?
To ni dai ina ƙara ja miki kunne, kin san dai abin ana buƙatan taka tsantsan ko?
Haka ne, kin san rayuwa. Dole abin da kake tunani ba shine yake zuwan maka.
Haka ne. Yanzu fa zuwa zaki ko?
Zuwa zan yi mana, me zai hana ni wanda na daɗe ina so mu haɗu, yanzu gashi ya bani damar mu haɗu, zan je.
Lallai Safina, abin naki babba ne. Allah ya tsare.
Tana cikin shirya domin fita su je su haɗu da ɓoyen masoyin nata, mahaifiyarta ta shigo tana mata kallon mamaki, domin ta san bata irin wannan kwalliya idan har za ta fita makaranta.
Wannan wace irin kwalliya ce kike yi? Taɓa gani zaki makaranta kin wannan kwalliya ba, ko dai gidan biki zaki?
Ai kuwa dai makaranta zani. Kawai dai yau na yi sha'awar mai ɗan ɗasa ado.
Ko dai an samo min sarki ne a makaranta?
Ai da na samu, ke ce wacce zaki fara sani.
Gaskiya ne. Kuma yau fa kamar ba makaranta ba sai.
Eh, ai zan karɓo timetable, kuma akwai malamin da yake so ya covering, shine sai ya ce kowa sai ya zo makaranta.
Ta shirya ta fita ta je inda za su haɗu. Tana cikin zama tana waige-waige. Hakan yasa bata gan shi ba, sai ƙarar text message ta ji ya shigo mata. Inda ya tura mata text message ɗin ba zai samu damar zuwa ba.
Ma'abociyar karamci da ta yi min haƙuri rashin zuwa na gare ki. Hakika ba zan samu zuwa ba.
A haka ta koma gida cikin ɓacin rai.
Abin da nake tsammani shine yake baki je makaranta ba. In ko kin je makaranta, to zuwa ne wannan na musamman ko kuma haɗuwa ta musamman.
Ba komai mama. Ai to me kike nufi?
A matsayina na mahaifiyarki kuma wacce muke tare da ke a cikin gidan nan, bai kamata a ce kin ɓoye min komai ba. Ko me yake faruwa ya kamata in sani. Amma in kin ce ba za ki gaya min ba, shikenan, sai in haƙura. Idan ta yi wari na ji.
Haka ne, gaskiya mun fara magana da wani saurayi, mun yi da shi. Sai dai kuma.
Sai dai kuma me?
Sai dai kuma ba mu taɓa haɗuwa ba, amma dai muna saƙo da shi kuma muna waya. Ina son shi, yana so na. Mama? Duba duba me ke yi?
Ina dubawa ne littafin da ke gama karanta min na soyayya. Don wannan labarin ya kama da hikayar soyayya irin ta 'ya'yan zamani.
Wannan ba littafi ba ne, zahiri ne. Muna waya ma da shi, yau dama muka yi za mu haɗu da shi kuma Allah bai yi ba.
Lalle 'ya'yan zamani kun iya mafarki. Mafarkin ma kuma a farke.
Suna cikin magana da mahaifiyarta, wayarta ta ɗau ƙara, ta fice ta koma ɗaki ta amsa kira.
Hello?
Ina so ki sani zuciyata ta raunana wajen yadda zan yi amfani da kalaman da zan baki haƙuri. Amma ina so ki sani mai haƙuri baya taɓa rasa riba a rayuwarsa. Ina ƙara mai baki haƙuri a kan rashin haɗuwar mu da mu yi da ke ba.
Tabbas ina so ki sani za mu haɗu nan gaba.
Yaushe ne nan gaba? Ni fa ina tsoron na mallaka wa zuciyata abin da ban san shi ba.
Ko kaɗan, ina so ki sani wannan dahir kika mallaka a rayuwarki. Ba za ki taɓa yin nadama ba in dai har kika yi hakan.
Ni ma ina fatan haka.
Hakan ne ma nake fata a gare ki. Ki tsamayi wannan farin watan naki wanda zai ƙara haskaka miki fuskarki da kuma zuciyarki.
To, na gode.
Mahaifinta ya sa mahaifiyarta ta sanar mata da cewa ta fito da miji domin lokaci yayi da ya kamata a ce ya aurar da ita.
Dama saƙo ne mahaifinki ya ce in gaya miki. Kina da wanda kike so ki fito da shi mu maki aure, ke ma ki huta ki tafi gidan mijinki.
Ai ko dai mama nesa ta zo kusa. Tunda na samu wanda nake so.
Kai madalla, ma Safiya ba ki da kunya. Ki kalli ido na ki ce wai kin samu wanda kike so. 'Ya'yan zamani sai a hankali. A ina yake?
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
A'a, kun haɗu ne?
Har yanzu dai ba mu haɗu ba.
Gaskiya Safina ki canja tunani. Wani irin abu ne wannan? Za ki kama gaibu. Wannan ba magana ba ce ba. Ya za ki hau kan abin da ba shi?
Ƙawarta ta makaranta mai suna Fadila ta ba ta shawarar cewa ta rabu da ɓoyen masoyi da ta raɗa masa suna Din.
Fadila.
Na'am Safina.
Ruwa yana so ya ƙare wa ɗan kada.
To ai ko yanzu ne ma ruwa zai ƙara malalowa cikin kogin saboda ya samu damar yin ambaliya a cikin ruwan. Ya samu damar yin wanka da kyau.
Daman ke na riga da na fuskance ki ba san soyayya ta kike yi da Din ba.
Ta yaya za a yi na goyi bayan ki yi soyayya da ɓoyayyen masoyi, masoyin da baki san shi ba, masoyin da baki taɓa ganin shi ba, ido ba zai iya nuna shi ya ce gashi nan ba, sai dai wasu baƙaƙen kalamansa na soyayya da yake tura miki. Safina, ina so in baki shawara, ki nutsu ki san abin da kike yi Safina. Mutumin nan baki sani ba, aljani ne, iska ne, dujal ne, ido bai taɓa ganin sa ba Safina, amma kin makale masa. Safina, to ki nutsu, ki zaɓan mawa rayuwarki, ki tsaya, ki cire ma rayuwarki baɗini da zahiri. Ina gaya miki, idan ba haka ba kuma za ki je ki jefa rayuwar cikin baɗin baɗi.
Amma ki sani ba zan daina son shi ba. Son shi ma yanzu na fara.
Ba cewa ne ki cire shi ba, jingine shi na ciki, sabida ki zaɓan mawa kanki zahirin da iyayenki suka zaɓan miki.
To ba zan iya ba.
To ai dole, dole ki yi abin da aka ci.
To waye zai sa ni dole?
A'a, iyayenki mana, sannan kuma da zuciyarki, saboda kin fi kowa sanin cewa iyayenki sun fi son ki fiye da kowa a duniyan nan. Ita kuma zuciyarki za ta dora ki ne akan abubuwan da ba haka ba. Don haka dole ki sarrafa ta, ki bi ta ta yadda ya kamata, ki nuna mata cewa abin ba take ƙoƙarin koya miki ba haka ba ne.
To shikenan na ji.
Ta dawo daga makaranta kenan suka haɗu da mahaifin nata a falo suna zaune da mahaifiyarta, yake tambayar ta inda suka kwana.
Akwai wanda nake matuƙar so, yana so na ina son shi, mun shaƙu da shi, sai dai.
Sai dai me?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Amma ni wannan al'amari na yarinyar nan daban dariya yake wallahi. Ke wannan abin naki sai ka ce mafarki? Da Allah ki maimaita mun dan in tabbatar da cewa da ni da ke duk ba mafarki muke ba. Ina ake wannan irin soyayya? Ki ce kina son mutum ba tare da kin san wane ne shi ba. Ai ya kamata a ce ko da aljani ne ki san wani irin aljani ne. Eh?
Haka ne ma nake tsammani.
To?
Adadin da aka ibar mata yayi, hakan ya sa mahaifinta aurar da ita ga wani soja.
Ko kuma aka kuka shigo mana ɗakin?
Kawai kun faɗo ma mutane ba sallama.
A'a. To ai sai ku tashi ku tafi. Za mu rako mai ɗaki ɗakin sa.
Ku dakata, ku dakata ku ji. Wa'annan mutanen ba su san me ke faruwa saboda kin san sojoji ne.
To ai kuwa yanzu za su sani, muna nan muna jiran siyan kuɗin siyan baki ne. Zaman jiran da muke muku kenan.
Shine zance.
Siyan baki, siyan baki kuma wani iri?
Siyan baki kuwa.
A fita aje ina?
Ku fita mu je ina.
Ba ku ba da kuɗin siyan
Ba ba da kuɗin ba? Ina.
Kuna nufin sai mun ba ku kuɗi sannan za mu ga fuskar ta?
A'a sosai Shi yasa muka zauna.
Sosai ma, shi yasa muka zauna.
Ta.
Ba sa aikin soja ba ne.
A'a ba ku. Ku zo mu je. Kun ga, ku zo mu je, ni na sai bakin zan biya.
In fa muka tafi ba a ba mu ba za mu dawo.
Dawowa dole.
Wallahi kwana a gidan nan yana
ya kwana a Kar a je a yi mana wayo.
In dai ba a ba da wannan kuɗin ba dole
Ku zo mu je za a ba ku. An gama ai. Baki kuma har hanci ma sai mu siya.
Suna zaman lafiya tare da mijinta, so da ƙauna kan ba a magana.
A'a. Ya aiki ka kira wata mana girki ne?
Ai yar aikin kenan, ni ne yar aikin. Duk abin da kika gani a nan ni na girka shi. Hatta waɗannan da kike gani su ma ɗin dai kawai dai baya da zan yi ne, in ba aka wasu ma ɗin ai da na girka su.
Oh, daman soja iya girki?
Ah. Wato mutane suna kallon soja kamar bai iya girki ba ko kuma bai iya wasu abubuwan ba. Soja da kike gani shi ne ma ya fi kowa iya girki.
Soji ya iya girki sosai da kuma harkoki na addini da harkoki na rayuwa na yau da kullum. Saboda sojan da yake cikin daji shi ya fi kowa kusanci da Ubangiji, saboda me? Rayuwar shi tana nan, ko yau ko gobe mutuwa zai iya zuwa masa. To kin ga ko ai ya fi kowa kusanci da Ubangiji. Sannan al'amura na rayuwa ma haka. Ai wato na iya girki sosai ba, saboda wani girkin idan na miki kika ci sai dai ki ji shi ra. Na gaya miki.
Ga zahiri nan ma na gani.
Amma kaman akwai abin da ke damun ki ne ko ne?
A'a.
Zauna in zuba miki kici.
Duk da tana da aure, ɓoyen masoyi bai ƙyale ta ba.
Ni za a ciwo amana? Fina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki. Kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi. Ko kin yi aure.
Shin ina soyayyar da kake faɗa? Ina ƙaunar da kake faɗa? Ina begen da kake cewa na ci amanar su? Kana faɗan abubuwan da babu su a zahiri.
Hakan ya sa ta sanar da mijinta.
Shi ne ma yake kira.
Ɗauki, amma kada ki nuna mishi muna tare.
Saboda daraja da girman soyayya da nake yi miki, zan yi miki wata alfarma guda ɗaya idan kina so in ƙyale ki sai mun haɗu da ke a park.
Me yasa za mu haɗu?
Akwai maganar da nake so in gaya miki, ita ce kawai za ta sanyaya zuciyata in ɗaga miki ƙafa, in fasa tarwatsa rayuwar aurenki.
Sabida me?
Idan muka haɗu ɗin za ki ji, so nake in ji kin amince ko ba za ki amince ba.
Na amince.
Good, za mu haɗu a gobe da misalin ƙarfe 2 na rana a park ɗin. Amma ki sani ke kaɗai za ki zo, idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya ke kika siya da kanki. Kuma na san ba ke kaɗai kike jin wannan maganar ba, to kuwa waye ya sani ba na tsoronsa, ba soja ba ko bariki ne.
Mijinta zai je Zaria, ta ce za ta bi shi domin tana tsoron ɓoyen masoyi zai iya cutar da ita.
Tafiya ne zan yi, ina da urgent call daga jaji.
Alhamdulillah, dama wannan ranar nake ta jira. Tare za mu tafi ko?
A'a, ni kaɗai zan tafi, daga ni sai John da Papa. So ba daɗewa za mu yi ba, ai gobe za mu dawo.
Ni dai gaskiya tsoro nake ji kai ya zo kuma baka nan ya cutar da ni.
Shiga.
Suna shiga ɗakin da suka sauka, sai kawai tana kallon bango sai ta ga an rubuta "I love you Fina."
An shiga uku. Ai ya riga mu zuwa kenan. Sweetheart.
Ya. Me faru? To.
Shi ne ma yake kira.
Daga mu ci.
Ina so ki sani ba za ki taɓa rayuwa da wani ba sai ni, ba za ki rayu da wani ba sai ni. Ki sani idan ku sammako kuka yi, to ni a tafa na kwana. Kuma wanda ya riga ka bacci dole sai ya riga ka tashi. Na rantse da Allah.
Bayan sun dawo yake tambaya ta abincinsa, take masa rashin kunya.
Fina, magana nake miki. Fina, wani ya kira miki ne?
Ina jin ka.
Ina abinci na?
Ban girka ba.
Ba.
Eh.
To me zan ci?
Oho ma kai ta shafa.
Ke? Ni kike gaya ma wannan magana?
To kai waye? Na faɗa.
Hakan ya sa ya tura yaransa suka fitar mata da jakarta waje, ta kama hanya tana tafiya tana kuka, sai ga ɓoyen masoyi ya bayyana a gabanta.
Kin gane ni?
Ƙwarai kuwa. Boyayyen masoyi ko?
To yau ya bayyana. Dama ina so in sanar da ke cewa babu wani masoyin ki kaf faɗin duniyar nan idan ba ni ba. Dukansu ba ƙaunar ki suke ba. Sha'awar ki kawai suke. Ni kaɗai ne masoyin ki na gaskiya da gaskiya. Kin tabbatar da haka?
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
To ina so ki sanar da ni a yau wane ne masoyin naki na gaskiya?
Gashi nan a bayan ka.
To duka duka na muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin fim ɗin ɓoyayyen masoyi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum.